إمام المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na ranar 3 ga watan Ramadan na wannan shekara ta hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1441, wadda ta yi daidai da ranar 26 ga watan 4 shekara ta 2020 ta miladiya. Yau za mu tashi darasi na uku a cikin karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata na Ramadan mai albarka. Muna cikin Suratul Hajj, aya ta 8 za mu tashi yau insha Allah. Na'am. La, wa minan nasi man yujadilu fillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. ثاني عطفه ليضل عن سبيل الله، له في الدنيا خزي ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق. ذلك بما قدمت يداك وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Na'am. Allah jalla wa ala ya ce wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wala hudan wala kitabin munir. Daga cikin mutane akwai wanda yake jayayya a cikin sha'anin, a cikin lamarin Allah, bighairi ilmin, ba tare da wani ilimi ba, wala huda, ba tare da wata shiriya ba, wala kitabin munir, ba tare da kuma wani littafi wanda yake mai haskaka masa hanya ba, wato wanda yake samun hasken wahayi. Thaniya itfihi, halin kasancewarsa a cikin wannan mujadalar da jayayyar da yake yi akan sha'anin Allah, wato yana mai juya wuyansa, domin yana mai juya wuyansa, liyudhilla nasa, liyudhilla an sabilillah, yana yin wannan jayayyar ne domin ya batar gabarin tafarkin Allah, shine addinin Allah. Lahu fi dunya khizyun, to sakamakonsa Allah ya ce akwai kunya mai, akwai kunyata a rayuwar duniya a gare shi, ta tabbata, wato kunyata da wulakanci sun tabbata a gare shi fi duniya, a duniya. Wa nudhiquhu yawmal qiyamati azab al-hariq, kuma za mu ɗanɗana masa azabar ƙuna a ranar alƙiyama. Zalika bima qaddamat yadaka, ana ce masa wannan kunyatar, wannan wato wulaƙanci da azaba, bima qaddamat yadaka, saboda abinda hannuwanka suka gabatar ne. Wa anna Allah laysa bidhallamin lil abid, saboda kuma cewar Allah ba mai zalunci bane ga bayin, ba ma'abucin zalunci bane ga bayinsa, yanda zai musu azaba ba tare da zunubi ba. Wannan shine jinsi na biyu da Allah ya bamu labari na waɗanda suka fuskanci kiran da Allah ya yi na kan kiran da Allah ya yi ma mutane da tsoron Allah da kuma gargaɗi da ranar lahira. Ba a haɗa su tare da jinsi na farko ba, sai da aka kutsa bayanin dalilai waɗanda suke masu tabbatar da ikon Allah akan rayar da matattu, akan yin tashin alƙiyama. To bayan bayyana dukkan waɗannan dalilai, duk da haka to akwai kuma mutane waɗanda suke suna yin jayayya a tafarki, suna yin jayayya akan sha'anin Allah ba tare da ilimi ba, akan lamarin Allah. Kamar to wannan jinsi na farko, kamar yadda muka ambata, su ne al-muqallida, masu taklidi, masu bin limaman kafirci da jagororin bida'a, wanda yake suke jayayya akan sha'anin Allah, akan buce wato addinin Allah da buce haskensa, suna kuma bin kowane shaidani, wato su mabiya ne, amma a cikin duk da suna mabiya din ne, amma kuma suna jayayya akan ɓata addinin Allah. Waɗannan kuwa waɗanda ya zo jinsi na biyu, Su kuma su ne shugabannin ɓata. Su ne shugabannin ɓata waɗanda suke jayayya domin su ɓatar da na ƙasa da su, domin a bi su akan yin ɓatanci ga addini don a hana mutane shiga musulunci da karɓar addinin musulunci. Waɗannan su ne jagororin kafirci. Daga cikin su, su ne jinsi na biyu. An ambace su saboda ba su kai waɗancan na farko yawa ba, saboda jagorori bisa al'ada sun fi mabiya yawa, da saboda su jagorori su ne manyan shaiɗanu. To Allah Maɗaukakin Sarki ya sifanta jayayyar da suke cewa jayayya ce wadda yake ba a cikin ilimi ba, ba kuma a bisa shari'a ba. Ilimi a nan ana nufin ilimi wanda hankali na fitra yake tabbatar da shi, ilimi wato na larura. Akwai ilimi wanda yake na larura ne, wanda ba za ka iya inkarinsa ba. Za ka ji cewa a tilas ka yadda da shi. A tilas ka yadda da shi. Yanzu kamar ilimin sanin cewar ɗaya a tara da ɗaya biyu ne. Wannan larura ne, ba za ka iya inkarin wannan ba. Kuma jin cewar kai samamme ne, kai ɗin nan kai ne, kuma kana nan, wannan larura ne. Amma da wani zai zo ya ce ba zan kawo maka dalili dubu in tabbatar maka kan cewa kai babu kai baka nan. Duk wannan cewa kai ɗin nan wahami ne, zato ne kawai kake, kamar mafarki kake. Sai ka ce shi ne mahaukaci. Duk dalilin da zai kawo maka ba za ka yadda ba, saboda sanin samuwarka wannan abu ne wanda yake ilimi na larura. To su waɗanda suke jayayya akan sha'anin Allah ba su da ilimi na larura. Saboda da suna da ilimi na larura ba za su yi inkarin Allah ba, saboda sanin Allah larura ne. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce afillahi shak, akwai shakka a cikin Allah? Babu shakka a cikin Allah saboda saninsa larura ne. Shi yasa za ka ga hatta waɗanda ba su yadda da shi ba, idan tsanani yayi tsanani, da awullaha mukhlisina lahuddin, sai suka ji suna kiran Allah, suna masu tsarkake addini gare shi, suna cewa oh my God, oh ya Ubangiji, oh my God, da duk wani suna dai da za su kira shi. Kuma shi yasa kowane a harshe na ɗan adam yake da sunan Allah, yake da sunan mahalicci, saboda saninsa larura ne. To su waɗannan da suke jayayya, jagororin kafirci, ba su gina ta akan wani ilimi ba irin wannan na larura, ko kuma ilimi ma na tunani. Al-nazaru sahih shine ilimi wanda ake gina shi bisa ƙiyasi na gaskiya, ƙiyasi na daidai, saboda Allah ya sanya hankalin ɗan adam yana ba mu abubuwa guda biyu da suka zamanto wato tamkar juna, yana ba su hukunci ɗaya. Kuma yana ba mu abubuwa guda biyu da suka zamanto sun saba ma juna, yana ba su hukunci daban-daban. Wannan haka hankalin ɗan adam Allah ya gina shi. Yasa zaka ga Allah yakan kawo irin waɗannan misalai na ƙiyasi sahihi, domin ilimi ne sahihi. Kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa daraba lakum mathalan min anfusikum hal lakum mimma malakat aymanukum shuraka fima razaqnakum fa antum fihi sawa'un takhafunahum ka khifatikum anfusakum. Allah ya buga muku misali. Yanzu a ce a cikin abin da Allah ya baku na bayi kuka mallake su, a ce kuna da waɗanda suka yi tarayya da ku a cikin abin da muka baku, kuna jin tsoronsu kamar yadda kuke jin tsoron kawukanku. Wato za ku yarda da wannan? Kai ne kana da bawa wanda ka mallake shi. A cikin abin da kake da shi na gidanka, sai ka ce bawanka ne, sai ka ce yau tuwon shinkafa za a yi. Sai shi kuma ya zo ya ce yau shinkafa dafaduka za a yi. Kuma ka zo ka tara an yi shinkafa dafaduka. Ce wa ya ce a yi shinkafa dafaduka? Ya ce ai bawanka ne wane. Kuma ka ji kana jin tsoron ba za ka iya ce masa komai ba. Yanzu za ka yadda da wannan? A ƙiyasi za ka yadda da wannan? A ce yaron gida ya girma ya ƙasaita har ya zamanto abin da mai gida zai faɗa zai iya rushe shi? To ba za ku yadda da wannan ba ga kawukanku. To don me za ku yadda da shi ga Allah? Allah shi ya halicci komai, ya halicci kowa. Sannan ku samu waɗansu ku ba su matsayi irin na Allah, ku ce daidai suke da Allah, kuma ku ce wannan kun yi ma Allah adalci, kun yi daidai. To kaga wannan ƙiyasi ne. In ba za ku yarda da shi ga kanku ba, ai ya kamata kada ku yarda da shi ga Allah. Domin abin da zai halatta, abin da zai kore shi gare ku, ya fi cancanta ma ku kore shi ga Allah. Wannan nau'i ne na ƙiyasi. To Ƙur'ani cike yake da wannan. To wannan yana daga cikin ilimi. Domin ilimi ana kai shi, ana kai ya zuwa, wato ana isa ya zuwa ga ilimi ta hanyar ƙiyasi.
Wanda yake shine adina, wato wannan kamar yadda Sheikh Islam Ibn Taymiyyah ya ce wannan tambihi ne akan cewa jinsin Allah ya ambaci jinsin abubuwan da ilimi yake tabbatarwa, domin wato jayayya wajibi a yi ta da ilimi. To ilimi ɗin nan kuma mataki mataki ne, sai Allah ya soma da abin da yake koma baya ya zuwa ga wanda yake shine kolin ilimi. Abin da yake koma baya shine kiyasi, shine ilimin da Allah ya fara faɗansa, wato ilimi wanda ake yin sa ta hanyar zurfin tunani. Saboda za ka iya sau da yawa mutane suna kauce ma hanya wajen kuskuren da suke a kiyasi, wajen kamanta abubuwan da suke da wajen tunanin nasu, saboda raunin hankali da raunin tunani, wanda sai ka ga tunanin nasa bai cimma gaskiya ba. Kuma shi yasa ake samun kuskure a cikin ijtihadi. Shi yasa din ai ba zai yiwu ba ka ce dukkan abin da wato dukkan abin da malamai suka yi ijtihadi akan matsala guda ɗaya, ijtihadin su ya saba ma juna, kowa daidai ne. Ba zai yiwu ba. Kowa daidai ne akan cewa kowa yana da haƙƙin ya ijtihadi, wannan shine daidan su. Amma dacewa da gaskiya ɗaya ne kawai yake dacewa da gaskiya a cikin su in suka yi saɓani, saboda gaskiya ɗaya ce. Domin kuskure zai iya zai kema kowa a cikin kiyasinsa. Shi yasa ya zamanto shine mataki mafi rauni a cikin sha'anin ilimi, saboda hanyoyi da kuskure yake shigan masa. Wala hudan, kuma babu wata shiriya. Nan wajen shiriya shine a wato abin da Ibn Taymiyyah ya fassara alhuda ɗin nan a cikin fatawa da cewa shiriyar da ake nufi shine irin wato a buɗin a ilhama da Allah yake kimsa ma waɗansu daga cikin bayi, wanda daga ciki akwai irin firasa. A firasa wato shine gani na wato a wato sabo da ɗabi'ar mutane da halayen mutane na yau da kullum. Akwai wanda yake zaka ga wanda yake ake cewa wannan zaka same shi tare da alƙalai. Wani mai shaida daga ya zo alƙali zai gane kan cewa shaidarsa ta ƙarya ce, saboda daga firasa ya gane. Amma an ka tambaye shi ya ya gane, ba zai iya gaya maka ba, amma zai ji shi. Shine wani lokaci zaka ga a waɗansu ko a Turawa sukan faɗi su ce wai su kira shi hunch, wani abu wanda yake zaka ji kamar ya motsa a cikin zuciyarka. To wannan nau'i ne na ilhama wanda kuma Allah Maɗaukakin Sarki yana ba ma masu tsarkin zuciya irin wannan. Kamar yadda Allah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an samu da yawa irin su a al'ummomin farko, kamar yadda ya ce a hadisin Sahih Muslim, a cikin al'ummomi da suka gabace ku akwai al-muhaddathin, waɗanda ake wato yi musu ilhama. Ya ce idan akwai su a cikin wannan al'ummar tawa, to Umar Ibn al-Khattab, wato wanda yake za su samu ilhama, kaga sun yi magana, kaga magana su ta zamanto daidai, kowa yana ji sai ya ce wannan haka yake. To su ba waɗanda suke wannan jayayya akan sha'anin Allah ba sa yin wannan, saboda an faɗe ta a mataki na biyu, bata zamanto mataki na uku na ilimi ba, saboda ita kanta ilhama kuskure zai iya zai ke mata. Shine idan wani abu ya ɗarsu a zuciyar mutum, amma kuma wannan abun bai bijirar da shi ya zuwa ga shiriyar Allah ba, ya zuwa ga Alkur'ani da hadisi ba, zai iya zamantowa daga shaiɗan, zai iya zamantowa wahayin shaiɗan. Tunda babu ma'asumi sai annabawa. Annabawa su ne duk abin da Allah ya kimsa musu a cikin tunanu, a cikin zuciyarsu, to da wahayi ne. Da wahayi ne. Amma ilhama bata kai matsayin wannan wahayi din ba. Shi yasa ake bijirar da ita ya zuwa ga alkitabu was sunna. Ake bijirar da ita ya zuwa ga alkitabu was sunna. Jahilai su ne wanda za su bi wannan ilhamar, kamar yadda al-Shatibi a cikin al-Muwafaqat ya kawo misalan irin wannan na a kissar wanda daga cikin bayin Allah wanda yana cikin sallah cikin dare, sai ya ga alkukin inda yake, sai ya ga wani haske ya fito, sai ya ga wata fuska kyakkyawa ta mutum, sai ya ji ana ce masa, ka ji daɗi da tsokaci ya zuwa ga fuskarmu, ka taka mataki har mun baka mushahadar zatinmu. Wai Allah ne yake masa magana.
Wai kuma wannan fuskar ta Allah ce. To da yake malami ne, sai ya tofi a fuskarsa. Ya ce Allah ya kunya, Allah ya tozarta ka, ni za ka ɓatar, je ka ɓatar da wani. To kaga wanda yake da ilimi kenan, wanda ko ba shi da ilimi yana ganin wannan sai ce a'a, har mun taka matsayi. Shikenan gobe sai a tara mutane a gaya musu kan cewa ga irin mushahada da shehi yayi. To kaga ita kanta kuskure yana zuwa mata, to shi yasa take bata kai mataki na uku ba. Shine Allah ya ce wala kitabin munir, babu kuma wani littafi wanda aka saukar da shi daga sama, almunir mai haskakawa, ai wato wanda yake bayyananne mai bayyanawa, shine wahayi daga Allah. Waɗannan su ne hanyoyin da ake samun ilimi. To waɗanda suke jayayya akan sha'anin Allah ba da wani abu na ilimi ba, da niyyar su ɓatar da mutane, su ne jagororin ɓata. To duk a cikin wannan kun ga anan Allah ya ce wa minan nasi man yujadilu fillahi. A can farko ma ya ce wa minan nasi man yujadilu fillahi. Ya ce man yujadilu fillahi bi ghairi ilmi, wanda yake jayayya akan sha'anin Allah ba da ilimi ba. To wannan ya nuna cewa wanda yayi jayayya akan sha'anin Allah da ilimi shi ba abin zargi bane. Tunda Allah ya zargi masu jayayya akan sha'anin Allah ba da ilimi ba. To wanda yayi jayayya da Allah da ilimi shine Annabi Ibrahim. Kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa a cikin Suratul An'am. Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi. Wani ita ce hujjanmu da muka ba ma Ibrahim a kan mutanensa. Shine inda yake jiya qala atuhajjuni fillahi wa qad hadan. Za ku yi jayayya da ni ne akan sha'anin Allah bayan Allah ya shiryar da ni, bayan ya bayyana musu hujja. To shi yasa ma ake Sheikh Islam Ibn Taymiyyah yake cewa wannan sura ana ce mata Suratul Millatil Ibrahimiyya, surar addinin Annabi Ibrahim, saboda jayayya da aka yi da gaskiya da bayyana aƙidar Annabi Ibrahim. To shi yasa aka fara da faɗan waɗanda suka saba ma tafarkin Annabi Ibrahim bayan kiran Allah gare su. To Allah Maɗaukakin Sarki bayan ya sifanta cewa waɗannan jagororin ɓata, wato ɓatattu waɗanda wato a shugabanni na ɓata da shugabannin bid'a wanda ake bin su ba akan shirya ba, ya sifanta su da wannan sifar cewa maganar da suke yi da jayayyar da suke akan sha'anin Allah da musun da suke yi don su wato buce hasken addinin Allah ba da ilimi ba ne, ba da shiriya ba ne, ba da littafi ne wanda yake mai haske ba. Ka tsaya ka duba ka ga duk waɗanda suka zamanto su ne shaiɗanun ilhadi da cewa babu Allah, shugabannin atheism, babu wani wanda zai kawo maka wata hujja akan abin da yake faɗa illa shubha, illa fitsara, illa wato ƙarfin halin zagin Allah da zagin addini da ba'a da maganganu miyagu ga addini da annabawa da kuma littattafan Allah. Wannan shine abin da suke gani kamar hujja, waɗanda suke bin su suke ɗauka suke ta yaɗawa. To ba ilimi ba ne, domin ba tunani ne wanda yake mai zurfi ba, ba wata hujja, ba ilimi ba ne, la na larura wala wanda yake na wato bincike da kafa hujja. Ba shiriya ba ne, domin sun fi kowa nisa da shiriya, saboda yawancinsu fitsararru ne, ba su da tsarkin da za su samu wannan tsarkin zuciyar da har zuciyarsu za su zamanto akwai haske a cikinta. Bal zukatansu duhu ne akan duhu, domin ga duhun saɓon Allah, ga duhun bin san rai. Abin da suke cewa na ƙin bin addini, domin wannan ya jaza musu su yi fitsara yadda suke so. Kada ka ji tsoron cewa yau akwai wani abu bayan mutuwa, akwai wani hisabi. A'a, za ka same su sun fi kowa fasikanci. Kuma za ka same su in suka samu mabiyansu ƙoƙari suke yi su janyo su kansu su shiga cikin ayyukan alfasha da su. Mazansu da matansu haka suke yi. Duk kuma su kansu in sun sani, in sun yi ma kansu adalci za su gaya maka haka suke. Ballantana kuma ka ce suna bin wani littafi wanda aka saukar wanda yake a mai haskaka, mai haske, mai haskakawa. To wannan sifar su kenan. Sifa ta biyu da Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa shine girman kai. Wato girman kai na kan cewa ba za su saurari Abin da ake ba za su saurari saƙon Allah ba, ballantana su bi shi. Shi yasa Allah ya ce thaniya itfihi, yana mai kawar da wuyansa, wato dama da hagu. In ana masa magana sai ya juya nan, ya juya nan, ya juya nan, wai shi ba ma zai ma saurara ba, ba ma zai ji ba. Wannan sifar haka Allah Maɗaukakin sarki yake sifanta sifar masu girman kai, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa dangane da munafukai: wa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lahum lakum rasulullahi lawaw ru'usahum wa ra'aytahum yasudduna wa hum mustakbirun. Idan aka ce musu ku zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nema muku gafara Allah akan wannan shakka da kuke yi ta addini da rashin yaƙini, Allah da kuma irin abin da kuka yi, Allah manzon Allah ya nema muku gafara Allah, sai Allah ya gafarta muku. Lawaw ru'usahum, sai su juya kawukansu. Wa ra'aytahum yasudduna, sai ka gansu suna tottoshewa, ba ma sa so su ji. Wa hum mustakbirun, alhali suna girman kai. To kuma shi yasa a cikin wasiyar wato Luqman ga ɗansa yayi ya gargaɗe shi da irin wannan hali, irin wannan sifa, yace wala tusair khaddaka linnas, kada ka juyar da fuskarka ga mutane. Ana faɗa maka magana kawai ka juyar da kanka, ka ɗaga kai, ka juya, kai ba ma za ka ji maganar ba. Wannan alama ce na kan cewar wato zuciyar ta kauce. Yayin da kaga mutum ya juya kan nan nasa, ya juya wuyan nan nasa, to zuciyar ma haka ta juya, wato ba za ta saurara ba. Duk ko wanda ya sanya ma kansa girman kai akan wato sha'anin gaskiya, to haƙƙi ne akan Allah jalla wa ala ya batar da shi. Kuma shi yasa wato dukkan ɗabi'ar ɗan adam tana ƙin mai girman kai. Ba addini ne kawai yake ƙin girman kai ba, dukkan ɗabi'ar ɗan adam tana ƙin mai girman kai. To wannan sifar tasu kenan ta biyu. Sifa ta uku shine jayayyar da suke yi ba wai dan bincike ba ne na a gano gaskiya, na a gano hujjar da ake faɗa. Ai kuwa sa Allah ya yi kira, ya buɗe ya ce ittaqu rabbakum. Allah ya cancanta a ji tsoron nasa. Ka yi tunani. To su tunaninsu da suke yi ba don haka ba ne. Jayayyar da suke yi da neman hujjar da suke kafa don su batar da mutane. Ta yaya addini ya ce kaza ko? To ta yaya za mu rawara wannan maganar? Ta yaya za mu ƙaryata addini ta nan? Ta yaya za mu nuna mutane wannan yaudarar su ake? Duk shi ne ƙoƙarinsu. Ƙoƙarinsu don su batar da mutane daga tafarkin Allah. To wanda ku duk ya zamanto al'amari da wannan itikadin yake fuskanta, to Allah ba zai taɓa barinsa ya gane gaskiya ba, saboda ba shi da gaskiya, ba gaskiyar yake ba. Shi yasa a wato wannan sifa, wato malaman musulunci su suka fi, malaman musulunci ar-rabbaniyun su suka fi kowa nisa da samun wannan sifa. Su abinda in kaga suna jayayya, gaskiya suke so. Ka duba ka ga maganar Imam Shafi, ya ce ban taɓa musu da wani ba akan wata matsala face na roƙi Allah, Allah ka sa gaskiya ta bayyana a harshensa, in bar matsayina in koma in bi shi. Kaga babu wani rabo na nafsu a ciki, babu wani rabo na rai na jin cewa kai ne kai nasara, kai ne ka kayar da shi, kai ne hujjar ka tafi tasa, kai ne ba wanda ya isa ya kara da kai, kai tunƙaho, ka yi fankama. Babu wannan. Ba wai fata yake Allah ya sanya shi abokin musunsa ya gane shi abin da yake faɗa cewa gaskiya ba ne. Sai dai shi ƙauna yake Allah ya sa wanda yake musu da shi, shi ya faɗi gaskiya, ya sanya shi Imamu Shafi'i ya bar matsayinsa ya dawo matsayin wannan. To wannan shine isa matuƙa wajen neman gaskiya. To su kuwa wannan ala aksin wannan suke. To bayan Allah ya faɗi siffarsu da waɗannan hanyoyi, sai Allah kuma ya faɗi sakamakonsu kamar yadda ya yi waɗancan. Na farko al-muqallida ya faɗi sakamakonsu shine kutiba alaihi annahu man tawallahu fa annahu yudhilluhu wa yahdihi ila adhabis sa'ir. Duk wanda ya jibinci shaiɗan ya bi shi daga cikin su waɗannan masu taklidi akan bata, masu bin hanyar batattu, shine cewar shaiɗan da ya sanya ya zamanto limaminsa, to tabbas zai batar da shi kuma zai kai shi, zai shiryar da shi ya zuwa ga azabar wuta ta sa'ir. Su kuma waɗannan sai Allah ya ce lahu fid dunya khizyun, yana da wulaƙanci da ƙasƙanci a nan duniya. Wa nudhiquhu yawmal qiyamati azabal hariq, kuma mu ɗanɗana masa azabar ƙuna a ranar alƙiyama. Wato tun a nan duniya Allah zai kunyata su.
Aljaza'u min jinsil amal. Girman kai suka yi, sun ce su su ne, to sai Allah ya wulaƙanta su, ya nuna kan cewa su ba komai ba ne. Tun a nan duniya Allah zai kunyata su, su ga ƙarshen su. Shine sakamakon wanda ya girman kai. Kuma dama wato haƙƙi ne na Allah, ba wani abu na duniya da zai ɗaukaka sai Allah ya ƙasa da shi. Haƙƙi ne na Allah. Wato sanin wannan in mutum ya sani sai ya huta. Na taɓa gaya muku, ina yawan faɗan wannan misalin na tseren da aka yi na taguwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata taguwa tasa da ba a tsere mata. Tseren nan wani balaraban daji ba ƙauye ya zo da raƙumi nasa, aka yi tsere, sai ya tsere ma taguwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Baƙo wanda ba a san shi ba, sahabbai hankalinsu ya tashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, kuna mamaki ne? Ai haƙƙi ne akan Allah cewa babu wani abu na duniya da zai ɗaukaka sai Allah ya ƙasa da shi. Saboda Allah ya ce alkibriya'u rida'i, jiji, jin isa matuƙa da jiji da kai wato mayafina ne. Duk wanda ya ɗauke shi, duk wanda ya jayayya da ni a kai, to Allah sai Allah ya ce sai na karya shi. To shine Allah ya ce masu yin wannan Allah zai sa musu kunya ranar lahira a nan duniya, tun a nan duniya. A cikin wannan akwai ishara ga cewar shugabannin bata a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suka ɗauki hanyar wato yaƙi da addini, to Allah zai kunyata su a cikin duniya. Tunda wannan aya ce ta sura Makkiya, yana daga cikin bayar da labarin gaib. Kuma haka ya faru da Abu Jahal. Abu Jahal yana daga cikin waɗanda suke jayayya a cikin sha'anin Allah ba da ilimi ba, ba da shiriya ba, ba da littafi mai gaskiya mai haskakawa ba. Masu girman kai kuma domin su batar da mutane daga tafarkin Allah. Suna yin wannan jayayyan ne domin su batar da mutane daga tafarkin a gabarin addinin Allah. Su ne suke bakanta addinin Allah. To ya ƙarshen su ya kasance? Ranar yaƙin Badar, 'yan samari guda biyu daga cikin Ansar, kamar yadda ya zo a cikin Sahih Bukhari, suka zo suka ce ma Abdurrahman ibn Auf, ya baffanmu, nuna mana Abu Jahal. Mu mun yi kowannen mu yayi alkawari kan cewa inda ya ga Abu Jahal ko ya kashe shi ko ya mutu, ko shi ya mutu. Sai ga Abu Jahal ko yana tunƙaho, yana takama, yana baitoci na jiji da kai. Sai ya tura, sai ce kun gan shi can. Suka je suka sare shi, suka sare shi, suka sare shi a kafa ya faɗi, suka kai shi ƙasa, amma bai riga ya mutu ba. Suka zo suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne suka kashe shi. Kowannen su yana cewa shi ne. Sai ce ku nuna mun takubban ku. Suka nuna masa, sai ce dukkanin ku ne kuka kashe shi. To a cikin wannan sai Abdullahi ibn Mas'ud ya bi shi, yana so ya ga ina yake, sai ku ya gan shi gashi nan a kwance. Ya sa kafarsa ya taka wuyansa, ya taka wuyansa, ya ce kai, a cikin wannan halin da girman kai, ya ce kai makiyayin awaki, ka taka waje wanda yake mai wato mai tsanani. Haji a cikin wannan halin tsanani mai wahala, wato wane ka yana kwance amma yake faɗan wannan, yake ruba. To sai Ibn Mas'ud ya sare shi da takobinsa, sai takobin nasa, saboda takobin nasa gwargwadon irin ba karfinsa ba, gwargwadon irin ƙarfin aljihunsa, ba kaifinsa bai kai ya halaka shi da sara ɗaya ba. Sai takobin, amma wannan dukan sai ya sa hannunsa sai ya saki takobin shi Abu Jahal ya faɗi. Sai Ibn Mas'ud ya ɗauki nasa takobin wanda yake ingantacce mai kaifi, mai sara, ya sare shi, ya cika masa, ya aika shi lahira. Sannan ya je ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ga Abu Jahal can an kashe shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce billahi alladhi la ilaha illa hu, ce ka rantsi da Allah wanda yake babu abin bauta da gaskiya sai shi. Ibn Mas'ud ya ce dama addu'a rantsuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan idan zai rantse akan abu. Har sau uku, har sau uku. Sai ya ce a je a nuna shi wajensa. Sai da ya je ya tsaya a kansa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alhamdulillahi alladhi qad akhzak, hadha fir'aunu hadhihi al-umma. Ya ce na godiya ta tabbata ga Allah wanda ya kunyata ka.
Wanda ya kunyata ka, to kaga shine shahid. Lahu fid dunya khizyun. Allah ya gode ma Allah da ya tozarta ka, ya kunyata ka, sai gashi kuwa abin da Allah ya faɗa. Haka zalika An-Nadr ibn al-Harith shi ma yana daga cikin waɗannan waɗanda suke jayayya akan Allah ba tare da ilimi ba, jagorori akan bata, wanda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana baku labarin Alkur'ani asatirul awwalin ne, tatsuniyoyin mutanen farko ne, yaushe za ku tsaya kuna sauraron sa? In ya zo ya karanta Alkur'ani, ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta Alkur'ani, sai ya tara jama'a ya karanta musu labarukan a dare 1001, labarukan Farisa, Isfandiyar da sauransu. To shi ma a yaƙin Badar shi an kama shi ribatacce, wulakantacce, an yi masa sakandami ana jansa a ƙafa, sai da aka zo wani waje da ake ce masa Al-Uthail tsakanin Madina da Badar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a sare wuyansa saboda maƙiyin Allah ne. To shi ma kaga haka Allah ya kawo ƙarshen sa na kunya. To gashi sun ga kunyar a duniya, to lahira kuma abin da za su samu shine azaba ta ƙuna. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wannan wato kunyata da suka samu da azaba ta ƙuna a ranar lahira saboda abin da hannuwanka, ana magana da shi mai jayayya ga Allah ɗin nan, saboda abin da hannuwanka suka gabatar shine wato kafircin da suke yi da jayayyar da suke yi, sai aka kamanta shi da kan cewa wato abu ne wanda wato ya riga su zuwa lahira, suka kaddamar da shi kafin su zo su same shi a lahira. Tir da abin da suka samu kuwa, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa wajadu ma amilu hadira, suka samu abin da suka aikata halartacce. Domin duk abin da kake yi ɗin nan wato shine salaf ɗinka, marigayi ne, tafiya yake yi, yana can yana jiranka. In khairan fa khair, in sharran fa shar. Wa anna Allah laysa bi dhallamin lil abid, da kuma cewa Allah ba mai zalunci ba ne ga bayi. An kawo zallam mai nufi ma'ana tsananin zalunci. To ba wai ana nufin kan cewa Allah tsananin zalunci ne baya yi ba, amma ƙaramin zalunci wanda ba tsanani ba yana yi. A'a, ana nufin shi zalunci dukkaninsa jinsinsa abu ne mai tsanani. To Allah ba mai yin wannan ba ne ga bayi, baya zaluntar bayi ko da ƙwayar zarra. Inna Allah la yadhlimu mithqala dharra, Allah baya zaluntar kwatankwacin ƙwayar zarra. Wato shi kunyar da Allah ya sa suka ji da azabar ƙuna da ta same su ba wai don saboda sun aikata, saboda wato Allah ya nufe musu azaba ba tare da sun yi wani abu ba. A'a, babu rashin adalci a ciki, abin da suka yi ne suka cancance shi. Allah bai kira su ba ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum. Da me suka fuskanci wannan kira? Ba shine suka fuskance shi ba da jayayya da Allah, suna cewa a man yuhyil idama wa hiya ramim, waye zai rayar da kasusuwa bayan sun zamanto rididdigaggu? Ya ce inna zalzalata sa'ati shay'un azim, girgizar ranar alkiyama abu ne wanda yake mai girma. Suka ce a ma nadri masa'a inna dhunnu illa dhanna, mu ba mu san menene wani sa'ar alkiyama ba, ba haka suka faɗa ba. Saboda haka ta yaya Allah zai zalunce su? Na'am.
ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمأن به وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين. يدعو من دون الله ما لا يضره وما لا ينفعه ذلك هو الضلال البعيد. يدعو لمن ضره أقرب من نفعه لبئس المولى ولبئس العشير.
Allah ya ce wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf, a cikin mutane akwai wanda yake bauta ma Allah a bisa gefe, wato rabi da rabi. Fa in asabahu khairun itma'anna bi, idan alheri ya same shi sai ya nutsu da shi.
Wa in asabatu fitna, idan kuma jarabawa ta same shi, in qalaba ala wajhihi, sai ya juya akan fuskarsa, ya juya inda ya bari, wato ya koma ma wancan addinin nasa. Khasirar duniya wal akhirah, ya taɓe, yayi asarar duniya, yayi asarar lahira. Dhalika huwa al-khusranul mubin, wannan kuwa shine bata, taɓewa da take mabayyaniya. Yad'u min dunillahi ma la yadhurruhu wa ma la yanfa'u, yana bauta ma bayan yana bauta ma banda Allah abin da yake baya cutar da shi kuma baya amfanar da shi. Zalika huwa ad-dalalul ba'id, wannan bauta ita ce bata wadda yake manisanci ga barin gaskiya. Yad'u laman darruhu aqrabu min naf'i, yana kira, yana roƙon wanda wato cutarwarsa ta fi kusa gare shi da amfaninsa. Labi'sal maula, wannan mataimaki ya mugusta. Wala bi'sal ashir, wannan abokin hulɗa kuma shi ma ya mugusta. Wannan shine jinsi na uku. Jinsi na farko masu taklidi, masu bin shugabannin bata. Jinsi na biyu limaman bata. Jinsi na uku masu bauta bisa san rai, wato ba masu bauta da ikhlasi ba, masu bauta bisa san rai. Shine wanda yake bauta ma Allah ala harf. Harf shine wato gefe, wanda yake shi ba tsakiya, bai shiga ciki ba, yana daga waje-waje, ya raba kafa, shine rabi da rabi. In wato idan ta yi, idan bautar Allah in ta yi da yana nan, in ba ta yi masa yadda yake so ba baya nan. Kaga ba Allah yake bi ba, san ransa yake bauta ma. Shi yasa malamai suke cewa ita shari'ar musulunci ta zo ne ta fitar da mutum daga da'irar bin san ransa. Da haka masu yin wajen fatawa suna bibiyan ruksa, su ce su za su bi duk inda ruksa take nan suke. Har a wani lokaci ma za ka ga wajen aikin hajji sai ka ga sun yi ayyukan aikin hajji. Wannan mazhaba ta ce rukuni, wannan ta ce wajibi, wannan ta ce mustahabbi, wannan mazhabar ta ce a ayyuka kaza in kai ba komai. Nan wannan mazhabar ta ce in kai baka da hajji, wannan mazhabar ta ce in kai akwai yanka. To kowace sai ya bi inda duk aka ce babu yanka ba komai ɗin nan sai ya ɗauka. Sai ya ɗauka. To kaga wannan sai kaga ya tashi ma ba shi da hajji. Ba shi da hajji. Saboda ya nuna kan cewar son ransa yake bi, abin da ya yi masa shi zai bi. To wannan ku ba addini ba ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗayan ku ba zai imani ba har sai son ransa ya zamanto mai biyayya ga abin da na zo da shi. To wanda yake bauta ma Allah wato rabi da rabi shine wanda Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana shi anan. Idan alheri ya same shi sai ya nutsu da shi. Me alheri a nan wajen shine kamar yadda Ibn Abbas ya fassara wannan ayar a cikin Sahihul Bukhari. Ya ce waɗansu mutane ne waɗanda suka musulunta, suka zo suka ce idan suka zo suka ga wato matarsu ta haihu an samu ɗa namiji, a garkensu, a shamakinsu na dawaki suna haihuwa, godiyarsu tana haihuwa, to sai su ce yawwa wannan addinin gaskiya ne, wannan addinin haka yake. Idan ku suka zo suka ga kan cewar matarsu ta bata haihu ba, gashi suna ji ko ina ana suna a can, ana suna a can, su kuma shiru, kuma a shamakinsu yanda suka zo da shi haka yake, sai ce a wannan daga ji ai wannan ba addinin gaskiya ba ne. Addinin gaskiya shine zaka zo abinda duk kake so baka samu ba, abinda kake nema baka samu ba, sai wahala sai tsanani, sai su koma. Kamar yadda ya faru ga al'uraniyin, kabila ce ta Larabawa waɗanda suka zo suka ce sun musulunta, suka ce ma Annabi sallallahu, da suka ce sun musulunta, aka haɗa su da makiyayin raƙuman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suna zaune a Madina, sai tsananin Madina ya musu yawa saboda zafi, suka kasa zama. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su je bakin gari, aka ba su raƙuman sadaka, Su rinka shan nonon kuma su rinka shan bawalin saboda maganin wannan cutar da ta same su. Aka haɗa su da makiyaya, sai suka kashe makiyayan, suka kwashe raƙuman suka tafi da su. Suka yi ridda suka bar addini. Su ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa aka je aka nemo su, da aka samo su aka zo aka tsitsire su. To irin waɗannan kenan wanda yake idan suka ji wani tsanani, wanda yake kuma sunnar Allah ce cewa yana jarabawa, musamman waɗanda suka yi imani. Am hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Mutane suna tsammanin dan sun ce mun yi imani ba za a yi musu jarabawa ba. Allah ya ce mun jarabci wanda suka gabace su, da sannan Allah ya san masu, sannan Allah ya bayyana masu gaskiya kuma ya bayyana waɗanda suke makaryata. To Allah zai yi jarabawa. To wanda shi idan aka yi jarabawa ba zai karɓe ta ba, to wannan shine mai bauta ma Allah a bisa shahawarsa ala harfi. To sannan Allah ya ce yayin da mutum ya yi haka ya juya baya saboda ya rasa samun abin da yake so na duniya, to wannan ya yi asarar duniya da lahira. Don wannan juya bayar da zai yi bai nuna kan cewa zai samu abin da yake so na duniyar ba, tunda ita abin da zaka samu na duniya rabo ne da wanda Allah ya riga ya rubuta shi, ko kana musulmi ko baka musulmi zaka samu. Saboda haka juyawarsu cikin kafirci bai sa kuma za su je su samu wannan abun ba, sai su koma kafircin kuma su sayi asarar wannan ba su samu ba. To sannan kuma gashi sun yi asarar lahira, wadda ke ita ce tabbas ɗin hasara. Wanda duk ya bar addini ya rasa lahira, wanda ya rasa lahira ya gama hasara. Shine Allah ya ce zalika huwal khusranul mubin. Wannan shine wato taɓewa da rashi da asara wadda take mabayyaniya, ba duniyar ba lahira. To sannan Allah ya sake bayyana sifansu da kan cewa masu wannan, shi wannan wanda yake da wannan sifa, a duk da yake a can ayar a jam'i ne tare daga cikin mutane akwai waɗanda, to anan sai aka yi mura'atin ma'anar kowane jinsi ɗaya daga cikinsu. Kowane daga cikinsu yana kiran wanda ba abin da baya cutar da shi baya amfanar da shi ba Allah ba. Wato wanda baya cutar da shi ko ya bauta masa ko bai bauta masa ba, baya amfanar da shi ko ya bauta masa ko bai bauta masa ba. Wannan shine haƙiƙanin duk wanda ake bauta ma ba Allah ba, na daga mala'iku da mutane da aljanu da annabawa da salihai da gumaka da taurari da duk wani abu wanda ake bauta ma ba Allah ba, ba zai cuce ka ba ko ka bauta masa ko baka bauta masa ba, ba zai amfane ka ba ko ka bauta masa ko baka bauta masa ba. Don cutarwa da amfanarwa a hannun Allah kaɗai take. Shi yasa ayoyin Alkur'ani suka zo da yawa, ba zai yi mu kawo su ba saboda lokacin mu na ga ya karatu. Kuma ya ce yana kiran wannan mutum ya bauta ma wanda yake ba shi da ikon ya cutar da shi ko ya amfanar da shi, shine bata wanda yake manisanci. Dan shi Allah shine wanda yake in ka bauta masa zai amfane ka, in baka bauta masa ba yana da ikon ya cutar da kai, domin zai azabtar da kai. Kuma in ka bauta masa tun a nan duniya za ka gani zai baka rayuwa kyakkyawa, zai sanya ka a hanyar daidai, kuma sannan zai baka abin da ya rubuta maka na falala, ya sa maka albarka a cikinsa. Kaga baka da shi amma Allah ya baka ƙana'a, ka fi kwanciyar hankali, ka fi jin daɗi na wanda Allah Maɗaukakin sarki ya bashi a biliyoyi. To wannan ba mai iya yin wannan sai Allah. To saboda haka shi Allah wanda yake wannan, to shine ya cancanta abota masa. Don haka wanda ya kauce ya bi wani hanya, to wannan shine kaucewa, shine bata wanda yake manisanci. Dan abin da kake fata zaka samu baka taɓa samun sa ba, kuma abin da Allah yake bayarwa ga wanda yake bauta masa, kai ba za ka taɓa samun sa ba. Ya sake sifanta sifarsa da cewa yana kiran wanda cutarwarsa ta fi kusa gare shi zuwa amfanarwarsa. To a nan shine waɗansu malamai suke cewa wai kamar akwai tufka da warwara a cikin Alkur'ani. Can Allah ya ce yana kiran wanda yake baya cutar da shi baya amfanar da shi, nan kuma ya ce cutarwarsa ta fi kusa da amfanarwarsa. To ya aka yi kenan? Can an ce ba shi da cutarwa ba shi da amfanarwa, nan kuma an ce cutarwarsa ta fi kusa bisa amfanarwarsa. Kaga yana da cutarwar kenan, yana da amfanarwar kenan. To amma wannan wato a rashin a idan mutum ya yi wannan tunanin sai idan bai fahimci yadda ma'anar ayat take ba. A can na ana maganar aikin ne, wato ba shi da aikin cutarwa, ba shi da aikin amfanarwa, ba shi da ikon yin wannan. Nan kuwa cutarwarsa ba ana nufin shi ne yake cutarwa ba, a'a, cutar da take samun mai bautarsa saboda shi ta fi kusa da amfanin da yake shi mai bautar yake riyawa zai samu yayin da ya bauta masa.
Saboda haka ba wai aikin cutarwar ba ne, a'a, alaƙarsa da cutar da take samun mai bautar tasa, don ku akwai ta. Duk wanda ya bauta ma wani Allah to ku zai cutu, zai cutu. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce, fama aghnat anhum alihatuhum allati yad'una min dunillahi min shay'in lamma jaa amru rabbika wa ma zaduhum ghayra tatbib. Iyayen abu gumakan da suke bauta ma ba Allah ba, ba su wadatar da su komai ba yayin da umarnin Ubangijinka ya zo, ba su kare su da komai ba. Ghaira tatbib, sai a tatbib shine halaka. Ba su kare su da komai ba sai halaka, sai halaka. Domin yayin da suka zo azabar Allah, wanda duk ya kafirta, cutar da wanda duk ya bauta ma wani Allah zai cutu saboda bauta ma waɗannan gumaka waɗanda ya bauta musu, don za su kai shi cikin wuta, za a haɗa su tare a cikin wuta. Amfanin kuma da Allah ya tabbatar da shi a nan yake faɗa nasu shine amfanin da suke riyawa za su samu. Amfanin da suke riyawa za su samu shine suna ganin kan cewa za su sami izza, za su samu ɗaukaka. Suna cewa lana hubal wala hubal lakum. Kaji su kamar waɗansu gaulaye, sunan ma kamar na gaulaye, hubal, muna da hubal ba ku da hubal. To amma sai Allah Maɗaukakin sarki shine kun shi ya ce zalika bi anna Allah maula alladhina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Allah shine maulan muminai, kafirai ko ba su da maula. To suna riyawa cewar bauta za ta ba su wata amfani. To Allah ya ce a wannan amfanin ba zai same su ba, dan riyawa suke yi. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce wattakhadhu min dunillahi alihatan liyakunu lahum izza kalla sayakfuruna bi ibadatihim wa yakununa alaihim didda. Sun riki waɗansu abubuwan bauta ba Allah ba domin izza ta tabbata a gare su. Allah ya ce ina, ba za su sami izza ba, za su kafirta da bautar da suke musu, kuma ranar alkiyama su zamanto kishiyoyinsu. Yayin da suke ganin za su sami izza saboda suna da hubal, ranar alkiyama hubal sai ya zamanto kishiyarsu. Ya ce ba ni ba ku. A lokacin da suke bukatarsa ya zamanto ba shi ba su. To kaga kenan amfanin shine cutar ita ce tabbas sai sun cutu, amma amfanin ku da suke tsammanin ba za su same shi ba. To shi yasa sai Allah ya ce labi isal maula, tir kuma ya mugusta wannan mataimaki, shine wanda suka tanada suke cewa zai musu shafa'a wajen Allah. Tir da dangi, ɗan dangi wanda suke gani na tare da su, domin dama Larabawa taimako a wajensu ko dai ka samu taimako daga wato wanda za ka yi akadi na wilaya, ka ce wannan shine maulankin zai baka kariya, shine wato shine alwala, shine zaka ji ana cewa alhudhali maulahu, wato ya samu alkawarin jibintar lamari, ya shiga cikin, ba shi ɗan ƙabilar ba ne, amma ya yi alkawarin cewa abin da za a kare ɗan ƙabilar shi ma za a kare shi, saboda ya shiga cikin wala'i, ya zamanto maula. To shine alwali, labi'sal shine almaula din, labi'sal maula, tir da wannan maula din me wato me mataimaki. Ko kuma al'ashir shine wanda yake ɗan dangi, wanda idan wani abu ya same shi duk danginsa za su taso su ce za su kare shi. To wanda ya ɗauki gumaka ko wani ba Allah ba ya zamanto shine abin bauta, yana ganin ya dogara da shi akan samun taimako, ya dogara da abin da zai masa, abin da dangi suke yi, to wannan tir da mataimaki, tir da dangi a gare shi. To sannan kuma Allah ya faɗi jinsi na ƙarshe waɗanda a cikin mutane da aka yi wannan kira, wanda su ne suka fi kowa samun rabauta da wannan kira na a ji tsoron Allah, su ne alladhina amanu wa amilus salihat. Na ganin sai mu tashi a nan ko lokaci za mu karanta, ai zai mana ko? Na'am, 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 sosai, sosai akwai lokaci.
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار إن الله يفعل ما يريد.
Allah ya ce inna Allah yudkhilu alladhina amanu. Allah yana shigar da, lallai Allah haƙiƙa Allah yana shigar da waɗanda suka yi imani suka aikata ayyuka nagari jannatin, jannatin yana shigar da, zai shigar da su aljanna, zai shigar da su aljannatai, wato aljannatai ɗin daban-daban ne, nau'i ne, tunda Aljannatai ɗin da Allah Maɗaukakin sarki yake da su da yawa ne. Ƙoƙoluwarsu ita ce alfirdaus. To aljannatai Allah zai shigar da su, tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashinta. Inna Allah yaf'alu ma yurid. Allah yana yin abin da ya ga dama. Allah yana yin abin da ya ga dama, ba wanda ya isa ya ce dan me yayi haka. Wato haka Allah ya hukunta. To kun ga wannan su ne jinsi na uku na mutane. Yayin da Allah ya ce ya ku mutane ku ji tsoron Allah, to wannan su ne suka rabauta da wannan kira. Wato suka yi imani, suka yi ayyuka waɗanda suke nagari na farillai da nafila. Kuma wannan shine wato kamar hujjar waɗanda suka ce wannan shine gundarin saƙon wannan sura, ta bayyana wajibai da mustahabbai, ayyukan alkhairi, wanda shine amsa kiran Allah, wanda suka amsa kiran da Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu. To su ga sakamakonsu, sakamakonsu Allah zai shigar da su aljannatai. A kowanne daga cikin jinsin waɗancan, kun ga yadda Allah ya faɗi kowa da makomarsa. Su waɗancan masu taƙlidi, masu taƙlidin shugabannin ɓata wanda suke bi, su mabiya ne, mabiya ne ga shaiɗanu da iblisai. Su waɗannan sakamakonsu shine a nan duniya za a ɓatar da su, kuma ranar alkiyama Allah ya ɗanɗana musu azabar wuta. Jagororin nasu za su ja su zuwa ga wutar jahannama. To ranar alkiyama haka za su tashi suna bin jagororin ɓata, kowa da irin jinsin shaiɗanin da ya bi, tunda shaiɗanin iri-iri ne. Shaiɗanin iri-iri ne. Akwai wanda yake zai tashi ya bi shaiɗanun falsafa, akwai wanda zai tashi ya bi shaiɗanun bokaye, akwai wanda zai tashi ya bi shaiɗanun mawaƙa, akwai wanda zai tashi ya bi shaiɗanun celebrity. Akwai kowa da irin nau'in shaiɗaninsa wanda zai bi. Kamar da Allah Maɗaukakin sarki ya ce ushurul ladina zalamu wa azwajahum wa ma kanu ya'budun. Ku tattara waɗanda suka yi zalunci da irin jinsi jinsinsu wanda za a haɗa su da juna da abin da suka kasance suna bauta ma. Domin kowa wanda kake gani suna bauta nan, ma ya abuduna illa kama ya abudu aba'uhum min qabl. Ba abin da suke bauta ma face kamar yadda iyayensu da suka bauta ma. Jinsi ne, to haka zai tattara su. To sannan jinsi na biyu su ne shugabannin bata. Su kuma Allah zai kunyata su a duniya, sannan ya ɗanɗana su musu azabar ƙuna. Sannan masu bauta ma Allah a bisa san rai, rabi da rabi, wato rabi da rabi, su kuma waɗannan su ne wanda suka taɓe, suka yi asarar duniya da lahira. Suka yi asarar duniya da lahira, sun rasa duniya, sun rasa lahira. Wato duk wanda yake bauta ma Allah kan ya gwada Allah ya gani, to an ce fa addini haka ne, bari in gani haka ne. Duk wanda ya ce zai gwada Allah haka zai taɓe duniya da lahira. Shi Allah baya buƙatar ka gwada shi, Allah yana buƙatar ka yadda da shi ne, ka yadda kan cewa shi ne. Domin kamar yadda ya ce dalika bi anna Allah huwal, yanda ya ce a farkon, yanda ya ce dalika bi anna Allah huwal haqq, ko wannan saboda Allah shine gaskiya. To haka in dai za ka yi mu'amala da Allah akan shine gaskiya, to shine ka samu Allah. Amma in ka ce za ka yi masa rabi da rabi, to wannan sai ka taɓe duniya da lahira. To Sheikh Islam Ibn Taymiyyah yake cewa jinsi na farko da na biyu, shubuharsu, wato a batansu, bata ne na shubuha, bata ne na shubuha, wato ma'ana karkatar tunani. Don haka maganinsa shine wato annazaru sahih, wato zurfin tunani na gaskiya ingantacce, wanda ya haɗu da wato rashin girman kai da kuma rashin wato a rashin zurfin tunani. Ba girman kai, ba kuma ɗaukan abubuwa sama da sama. Ka tsaya kai bincike, ka shiga cikin zurfin abu kai tunani. Shin wannan abin daidai ne? Wannan wanda nake bi akan daidai yake? Wannan tunani da nake yi akan daidai ne? Suka jinsi na uku, mai bauta ma Allah a bisa sha'awa, shi kuma maganinsa wato al'aqlus sahih, hankali, al'aqlur rajih, hankali mai rinjaye. Domin hankali shine yake sanya ma, yake saitsara akan san rai. Da hankali ne kake saitsara akan san rai. Shi yasa aka kirawo hankali al'aql, mai yin da baibayi, wato ya hana ka yin abu, kana zuciyarka ga abin da take so, amma ka ce wannan abin idan na yi shi me zai kai ni, me aƙibarsa? Sai kai makanka da baibayi kada ka yi. To shine maganin sha'awa. Dama kuma hanyoyin bata kenan biyu, ashubuhat ko ashahawat. To ashubuhat maganinsu shine Wato an-nazaru sahih, wanda ake samunsa da hasken Alkur'ani da sunna. Ita kuma wato ash-shahawat maganinta wato al-aql ar-rajih, hankali wanda yake mai rinjaye akan wato bin san rai, wanda shi ma abin da ake samu kenan daga wato hasken ibada. Hasken ibada shine yake ba ma mutum ikon sai tsara akan zuciyarsa, ya zamanto kan cewar bai saka ma zuciyarsa linzami ta yi duk abin da take so ba. Hasken ibada shine yake yin wannan. Shi yasa aka ce aka kira azumi junna, garkuwa, wato yana mutum garkuwa, domin shi azumi ibada ce take kasru shahawa. Ya da'u ta'amahu wa sharabahu wa shahawatahu min ajli, yana barin cinsa da shansa da sha'awarsa saboda ni, inji Allah. To ayyukan ibada wadda mutum ya yi tare da ikhlasi da mutaba'a da bin hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato bai kirkiro waɗansu ibadoji waɗanda suke ba su da asali ba, wanda za su je su jefa shi dawa, ya bi ibadoji irin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, to wannan su ne za su ba shi hankali mai rinjaye da zai yi ma kansa linzami, ya zamanto bai rinka bin sha'awarsa ba. Domin shi ko Allah, shi Allah abin da yake so a bauta masa dan shi bisa yaƙini, ba ka bauta ma Allah dan san ranka ba, dan abin da kake so ba. To kun to shi yasa din to waɗanda suka samu rabota da wannan su ne wanda Allah ya kawo su a nan, ya ce innal ladina amanu, inna Allaha yudkhilul ladina amanu wa amilus salihat. Bai faɗe su daga cikin mutane masu yin haka ba, sai kawai ya faɗi sakamakon, saboda da sifar tasu da ya faɗa suka cancanci karama, sai Allah ya ce Allah zai shigar da su. Da mun wato takrim ne a gare su, kuma ya kawo da sigar inna, kamar wato mutane suna shakka ne. To yanzu an faɗi mu waɗannan, to waɗanda suka bi shi fa suka ce su ne wanda suka yi imani, meye matsayinsu? To shine kamar Allah ya ce kuna shakka ne, to wallahi to lallai Allah zai shigar da su aljannata. Dama ka san irin wannan in ka ji an yi ta'akidi, ana ta'akidi ne ga wanda yake yana shakka, ko kuma wanda aka ɗauki maganarsa a matsayin wanda yake kamar mai shakka, ko da ya san abin, to sai a yi masa ta'akidi. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu a cikinsu. Allah ya haskaka zukatanmu da hasken Alkur'ani. Alaikumus salam.
Ana dangane da bayani akan jarraba Allah.
Na'am.
Za a ga wani lokacin mutum an ce masa karanta aya kaza ko kaza tana tasiri akan kaza. To shi ba shi da yaƙini akan wannan abin da aka faɗa, tunda ba hadisi ba ne ya zo. Amma dai zai karanta a cikin zuciyarsa yana jarrabawa ya ga cewar wannan abin ɗin zai tabbata, duk da ya san cewar mai tabbatarwar Ubangiji ne. Shin wannan yana da alaƙa da kasancewa yana jarraba Allah kenan?
Ƙwarai yana jarrabawa ne. Ai ya karanta da yaƙini, tunda dai in na farko tukuna me yasa ma zai karɓi kan cewa wannan ayar za ta yi abu? Ba saboda imaninsa kan cewa Alƙur'ani hudan wa shifa'un ba ne, shiriya ne da shifa, to dan me zai shakka? Ai ya tafi ya yi shi da yaƙini kan cewa Allah zai, domin Allah Maɗaukakin sarki abin da yake duba yaƙinin zuciyarka. Allah Maɗaukakin sarki baya duban surarku da jikunanku, abin da yake duba shine zukatanku. To abin da Allah yake duba wannan gaskiyar imanin naka na zuciyarka. Idan wannan yaƙinin, gwargwadon yaƙinin naka, shi wannan karatu da kai bai zama ba face sabab fa, ba ce sababi ne, tsani ne. Amma ainihin abin da Allah, ainihin abin Allah ne zai yi shi, kuma Allah Maɗaukakin sarki zai yi shi ne ga waɗanda yake wato sun gaskata shi. Saboda haka wannan yana daga cikin shi ma wannan jarabawar, musamman idan ya zamanto kaga idan da kamar a ce wato abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wannan matsayin.
A tashi da tambayar dan sun ba a gani dan.
To shikenan, gobe sai mu tashi da tambayar. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. To dan gobe sai mu tashi da wannan tambayar. Dama yau ba mu yi wayannan tambayoyin ba.
Saboda ai tana da muhimmanci.
Muridi he ka.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.